Akwai wani bayani da nake so zan yi a taƙaice dangane da matsalar rashin tsaro da muke ciki a arewa maso yamma ta wannan ƙasa tamu Najeriya. To, abu na farko da nake so ne magana a kai, na farko akwai kamar yadda na tambayi waɗansu daga cikin ku 'yan Sokoto da 'yan Zamfara da 'yan Katsina, kamar yadda kuke gaya mun cewa har yanzu ko a shekaran jiya an kwashi mutane, 'yan bindiga sun zo sun kwashe mutane, sun yi sata, sun yi duk abin da suka yi. Sannan ni kaina a labarin da na samu jiya da safe nake karantawa a BBC ne ko Legit Hausa, na ga cewa Bello Turji ya nemi kuɗin fansa a wani gari a Sabon Birni har naira miliyan 6. Ok, sosai na gane cewa ashe da ake yada cewa an kashe Bello Turji, ashe ƙarya ne, ba abin da aka yi masa, ko rauni ba a ji masa ba. To, na farko dai a taƙaice, a dunkule, a gurguje, abin da nake so in kai mutane shine wannan faɗan da kuke ganin ana yi duk ya wuce tunaninku kuma ya wuce lissafinku. Ku da muke tare da ku a nan a matsayinku na 'yan Zamfara da 'yan Sokoto da kuka san me yake faruwa cikin ƙauyukan ku, kun fi mu sanin me halin da ake ciki. Kun san balahirar da ake ciki, kun san bala'in da ake ciki da tashin hankalin da ake ciki. Shi yasa mu a iya lissafin mu, a iyaka hangen nesan mu, ko in ce da malaman mu manya, muke ganin cewa tunda faɗan nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma wallahi summa tallahi gwamnatin Najeriya, na rantse da Allah, ban ce wai ba ta ƙoƙari ba, amma wallahi tallahi hanyar da aka biyo ba hanya bace wacce faɗan nan zai ƙare da wuri. Domin abu na farko, idan mun ɗauki maganar National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, kamar yadda ya faɗa, yake cewa majority makaman da ke hannun 'yan ta'addan nan na gwamnati ne, waɗansu ɓata gari suka ba wa 'yan ta'addan nan. Kun ga ɓaraka ta farko kenan. Ɓaraka ta biyu, Malam Dikko Raɗa, gwamnan Katsina, abin da ya ce, wannan rikicin fa na 'yan bindigan nan fa, ya ce duk wani mutum da baka tsammanin da hannunsa, ya ce akwai hannunsa a ciki. Ya ce ba kalan mutumin da babu. Kaga a cikin jami'an tsaro kenan akwai bara gurbin cikinsu, a cikin 'yan siyasar mu akwai bara gurbin cikinsu, a cikin sarakunan gargajiyar mu akwai bara gurbin cikinsu. Sannan uwa uba, abin da nake so na gaya wa musamman wa'annan 'yan ƙauyukan da wannan abin ke faruwa, wallahi akwai hannun manya-manyan ƙasashen da ba sa son ci gaban arewacin Najeriya, musamman irin su ƙasar Faransa, wadda tana cikin ƙasashen da take ruruta wutar rikici a yankin Sahel. Yana da kyau ku gane wannan. France tana ɗaya daga cikin ƙasar da ba ta son zaman lafiyar yankin Sahel. To, in aka ce akwai wannan matsalar, aka ce su waɗannan 'yan bindiga ɗin suna da waɗancan turakun, suna da waɗancan gudunmawoyin da suke samu na makamai da kuɗi, na wanda na kuma idan kun samu sa'a kun kashe 10, za a yi recruiting guda 50 a kawo a ci gaba. To, ku gaya mun, faɗan nan yaushe zai ƙare? Kar ku manta fa, duk 24 hours kashe mana mutane ake a ƙauyukan nan, ba dare ba rana. Duk 24 hours adadin mutanen da ake kashewa a arewacin Najeriya, wallahi a wasu ƙasashen ma da ake fafata yaƙi ba a kashe adadin wayannan mutanen. To, shi yasa mu muke kallon abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alkur'ani muke ba da shawara akai. Domin kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce: "Wa inimra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha." Allah ya ce: "Wa sulhu khair." Kaga hadha mahallu shahid. Allah ya ce sulhu alkhairi ne. Duk yadda kake ganin an kware ka, kake ganin an cuce ka, kake ganin an maka ba daidai ba, wallahi cutar wadda aka yi maka a yau da jiya da shekarun jiya ba ta kai cutar wadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da sahabbansa ba. Kar ku manta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su Abu Jahal, su Walidu bin al-Mugira, su Abu Lahabi, manya-manyan arna mushrikai na garin Makka sun cutar da Annabi da sahabbai, sun wa sahabbai gashin kuma, sun musu rashin mutunci na yankan shakku. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama an taɓa zuwa gabar da ya sulhu da su akan wani dalili, lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya. Kowa ya san wannan sulhu. Annabi na ji na gani ya zo shiga garin Makka, amma mutanen nan mushrikan nan suka ki yadda Annabi ya shiga cikin garin Makka saboda tsabar zalunci irin nasu, saboda rashin mutunci. In kuka tuna, kamar yadda na gaya muku, ku duba ku ga irin barna da ta'addancin da su Abu Jahal suka yi wa Annabi da sahabbai.
Amma a haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lankwaso, ya haƙura, aka yi sulhu. Saboda me? Wallahi duk wanda yadda aka yi sulhu shine da nasara. Wallahi muna, wallahi tallahi muna rantse muku, kuma rantsuwar da ba za mu yi kafara ba. Na rantse da Allah, duk wanda ya rungumi sulhu akan wanda ya masa, akan mai masa ta'addanci, wallahi in dai ka rungumi sulhu, ka yadda kun zauna an yi sulhu da kai da shi, na rantse da Allah shine a ƙasa, kuma sai ka ga sakayya a gurin Allah. Kamar yadda kun sani, na sani, makaman da ke hannun 'yan sa kai namu kenan da makaman da ke hannun ɗaiɗaikun mutanenmu na ƙauyuka, wallahi ba za su iya yaƙa wayannan 'yan ta'addan ba, ba za a iya yaƙar su ba. Domin a yayin da gwamnati ma tsakaninta da su ake kikikaka, har yanzu bata iya ƙarar da su ba, yaya kai mai bindiga guda uku, yaya ni wanda ban da ko ɗaya? Yana da kyau lallai mai karatun ta nutsu, mu kalli abin da idan basira. Arewa ce ake so a ƙarar da ita, a wargaza ta, yi expire, ta tashi daga aiki. Wallahi faɗan nan idan ba mu wa kanmu faɗa ba, wallahi tallahi mutanen nan fa ba sa so ya ƙare. Domin akwai waɗanda hanyar business ɗinsu ce, waɗansu daga cikin jami'an tsaro akwai su waɗanda suke ɓata garin cikinsu ne, wallahi suna da hannu ciki. Sarakunanmu na gargajiya, wallahi akwai ɓata garinsu da hannunsu. 'Yan siyasar mu, ɓata garin cikinsu, wallahi akwai wanda da hannunsu. Wallahi ku bi a hankali, 'yan ƙauyukan da wannan abin yake shafar ku, wallahi muna ba ku shawara. Duk ƙauyuka, duk ƙauyen da suka ga da yiwuwar za su iya zama su nemo malaman cikinsu da manyan-manyan cikinsu waɗanda kun yarda da su ba maciya amana ba ne, wallahi in za ku yi sulhu da 'yan bindigan nan, wallahi ku zauna ku yi sulhu, ya fi muku alkhairi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sulhu da ƙarshen 'yan ta'adda, su ne mushrikan Makka. Na rantse da Allah, dan kai sulhu da ɗan ta'adda baka faɗi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi sulhu da mushrikan Makka, a ƙarshe ya zama shine da riba. Wallahi Allah, in kuka yadda kuka yi sulhu da 'yan ta'adda, na rantse da Allah, a ƙarshe wallahi ku ne da riba. Domin maganar Allah ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin ta'addanci da 'yan ta'addan da suke damun mu. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki duk mai taimakon arewa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.